Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa zami. Na daura har da na yau al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan gizo.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka sani, wannan shiri shiri da kan zo muku akan wannan tasha na My TV Hausa, a inda shirin namu na Bakan Gizo yakan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Muna fata ana nan lafiya. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shirin a halin yanzu. To a yau za mu sake nutsuwa mu lula mu tafi jihar Sokoto, domin kuwa wakilanmu sun je wannan jiha kuma sun ɗebo mana wato abubuwa daban-daban, wanda yake a shirye-shiryenmu na baya mun ta gaya muku cewa lallai fa mun shiga jihar Sokoto. To a yau za mu duba ɗaya daga cikin abubuwan da wakilanmu suka samu mana, musamman a rukunin al'adunmu. In aka ce rumbu, na san da dama ko kuma duk wani wanda yake ɗan arewacin Najeriya ya san abin da ake kira da rumbu. Rumbu wuri ne da akan ajiye abinci yayin da aka yi noma, kaka ta yi, wato damuna ta ƙare kenan, kaka ta yi aka yi girbi, akan kwaso wannan rumbu a tara abinci. Akan kwaso wannan amfanin gona, a gafarce ni, akan kwaso amfanin gona a tara a cikin wannan rumbu, a inda za a riƙa ɗiban kayan amfanin gonan nan a hankali, a hankali, a hankali ana sarrafawa har wata damuna ko kuma wata kakan ta sake zagayowa. A wancan lokaci akan duba a gani shin a gidanku rumbu nawa ne a cikin gidanku, ta nan ake gane shin gidanku akwai abinci ko ko babu. Wurin ba da aure, in har gidanku ya zamanto cewa ba ku noma sosai, ba ku da abinci, to ba kasafai akan ba ku aure ba, domin kuwa ba ku da abincin da za ku ce musu da ya. A don haka rumbu ana yin shi ne a cikin gida, kuma za mu bi wakilanmu mu ga yaya ake gina shi kanshi wannan rumbu, wato ma'ajiyar abinci. A don haka bari mu bi wakilanmu mu ga yadda ta kasance.
Assalamu alaikum baba.
Amin alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A sunan baba?
Sunana Abubakar.
To Malam Abubakar, na ga kana ta ɗiban ƙasa ko kuma laka kana ta gini, ko me kake ginawa?
Eh, gini rihewa ne nake ginewa. Shi na gina a wannan wurin.
To shin me yasa to baka sa bulo ka gina wannan abu?
To shi wannan aiki shi aiki na gargajiya wanda muke yi ba sai mun sa bulo ba.
To a shi baba, ka ce ba kwa sa bulo ku gina shi, to me yasa shi ba a sa bulo a gina wannan abu? Ba zai ƙara mashi hiranci ba?
A'a, to abin da ya sa ba mu sa bulo mu gina shi, shi wannan daga farko haka muka faro da aiki ne tun daɗewa shekara kusan 26 ina wannan aiki. Ba na fasa yi ne ba kuma koyaushe haka na nika ginin ga har da ni kai ƙarshen ta ni kashe.
To baba, shi ina ganin kaman aka sa bulo bare fi wannan ƙwari ba?
Ƙwari? A'a, ai da ƙwari da gini ƙarhi.
A'a, ƙarfi ƙarfi.
To wurin bulo daban ne, shi wannan aiki shi ko wurin shi daban ne. Eh.
To baba, shi ƙasa nan da na ga aka yaɓe shi, me aka sa kafin aka yaɓe shi?
Yanzu wannan laka ce irin wannan da muka gini ita ta muka samu muka yaɓe nan duka. Da muka saukar da itace ƙasa muka shirya su, sai muka sa laka muka rufe.
To shi wannan shi wannan rumbu baba yakan ɗauke ku kwana nawa ku gama shi?
Muka daidaita da kyau. Wanga to muna ƙare shi kwana 23, muna ƙare kwana 21.
To ko me yasa ba ku gama shi a rana ɗaya?
A rana? To ba mu gama ɗaya rana. Saboda Allah da ya ba mu wannan inci bai ma incin mu ta yi ne muna hawa ne mu yi sama da shi ba mu ƙare shi ba. Eh.
To yanzu nan baba, ka ce ka yi shekaru da dama kana wannan abun.
Eh.
To a gurin wa ka koya kai?
Niya, a ban koyi a gurin kowa ba. Fasaha ɗaya ce da Allah ya mini cikin rayuwata ni kama wannan aikin.
To akwai wanda kai ka koya musu?
Niya, to sai dai wanda akwai waɗanda na koya ma amma ba nan suke ba.
Okay.
Oh.
To baba, ban da nan akwai garuruka daban-daban da kake zuwa yin wannan sana'a?
Eh, ƙwarai.
Ina da ina kenan baba?
Don yanzu nan ba nan a garinmu ba ne. Idan nake ƙasar Rumbukin Silame nake can ƙaramar hukumar Laɓani.
Eh.
Can nake, daga can an ka ce in taho nan in yi wannan aiki. To waɗanda a garin abokan aiki na suna can. Ni ko ni kaɗai annan ina wannan aiki.
To baba, kowane rana kake samun irin wannan aiki ko kuma sai lokaci bayan lokaci?
Ah, to shi wannan bakin aiki na rani, bakin hunturu ya sauka, mun kama shi ne har da Allah ji da ruwan sama. Eh.
To baba, mun gode, Allah saka da alheri. To bari mu je mu ga, to shi wannan ciyawa menene amfanin shi a ciki, ko kuma za mu bi ƴan uwanka?
Wannan shi a ƙarshen gina. In an shekara nawa, sai dai in Allah ya kawo faɗuwa ta ɗaya ga ta faɗi. Amma in sha Allahu don hakan ga ɗai, to in ba wani injin ya ture ta ba, ba ta faɗuwa. Oh, amma don ƙarfin ruwan sama duk sai dai in Allah ya kashe ta, shi ɗai ka sa ta faɗi.
To shi To shi wannan dutsuna da kuka samu shi menene matsayin shi?
Shi kuma cirawar sama maganin ƙwari na ƙasa masu hudowa kamar gara haka, zago, to ire-irensu, burgu, shi yasa sai a jera duwatsun nan sai a yi sahara ƙasa. Duk inda wani abu ya samu can ga ƙasan nan zuwa ga cibiyarta ana ganewa. Sai a kurɗa ciki sai a yi magance wannan al'amari.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sunan baba?
Ne Alhaji Abubakar.
To Alhaji Abubakar, ko za ka gaya mana shin wannan kwaɓan taɓo da kake yi ya yake? Na ga yayi danƙo kuma yana ɗan tauri tauri, da ya aka yi hikimar kwaɓa wannan taɓo?
To hikimar za mu je mu ɗebo ta ta dutse. In muka ɗebo ta dutse za mu tsima ta. Mu kwaɓa ta, in muka kwaɓa ta ta yi sati guda mu sake kwaɓa ta. Sannan mu zo mu aza wannan hiriyar. To shi yasa ka ganin muna haɗa ta da ramno, abin da muka ce ma ramno. Muna haɗa ta domin shi ramnon shi ka sa tana quality, tana ƙara ƙarfi sosai. Wanda ramnon wanda yake shi bai ruɓewa yan shekara nawa bai komi. Ita kuma ƙasar ba ta wani abu ba buge hiriyar an kai.
To yanzu nan idan ba wannan shi ramno, wato ciyawan nan, wato abun ba zai yi armashi ba kenan.
A ina, in babu ciyawan nan da ka aza ma ko ka ɗora zai zube, ko ka ɗora zai zube, amma zai ɗan ƙarfi in ka bashi iska, amma bai wanda ɗarin bai wuce shekara ɗaya. Amma wannan ina nuna maka akwai mai shekara 40, 50.
Shi wannan Rumbu, eh.
Wannan rumbun ba? Ai akwai mai ita yanzu haka nan garin, akwai waɗanda mu ma mu santa ba lokacin da an kai ta. Suna nan da rayuwarsu.
To ita wannan laka da kuke amfani da shi kuma gurin rumbun nan, yakan ɗauke ku kwana nawa kuma da shi kuke filasta?
Ai to wannan ba mu yi musu filista, amma da mun ƙare haka zai ɗauki tsawon sati 3.
Ana yi.
Wani ana yi mai sati 4, amma in ka ƙare to za mu ɗobo haki sai mu baibaye shi kamar yadda an kawo wannan. In an ka baibaye shi to in Allah ya so shi na shekaru ana amfani da shi.
To shi hikiman hakin menene hikiman sa?
Shi a hikiman haki yana hana ruwa su sauka ga hiriyar. Ruwa ba za su sauka ba, ko sun sauka sai su sauka ƙasa, ba su yi mishi komi.
Okay.
Shi amfanin hakin.
To na ga kuna mulmula wannan, mulmula shi kuke ko kuma bulo za ku yi da shi tukun ku ɗora kai?
A'a, wannan mulmula shi muka yi. Da mulmula shi sai mu ba mai ɗori, shi zai haɗa shi. In ya haɗa ya rufe kuma sai an jima a ƙare. In an jima sannan ya dawo kuma a koma yin irin haka nan har da an ƙare.
To kai Kai sana'an ka yin ta kwaɓa taɓon ne ko kuma a kai ne ake ma wannan?
Ni aka wa wannan, amma ba sana'a ta kenan ba.
Okay, to.
Saboda na tashi gida na ga ana yin. Iyayena suna yi, ni kuma na gada sai na ci gaba da yi.
To shikenan.
Don haka.
To mun gode Malam Abubakar, Allah saka da alheri kuma Allah sa a gama lafiya.
Amin.
To masu kallo da sauraro, kun ga inda ake yin wannan rumbu kenan a wannan gari na Sokoto kuma a nan ƙaramar hukumar Wamako. Mu huta lafiya.
To madalla, tare da fatan masu kallonmu sun ji daɗin ganin yadda ake ƙera wato rumbu, yadda ake yin shi, wato yadda ake tsara shi da kuma.